To ke min alkawari cewa in na zo ba ɓata lokaci za mu yi ba.
Ba damuwa. Allah ya kawo ka lafiya.
Burin masoyi.
Wannan rigimar ta tafi ƙarfi na wallahi.
Burin masoyi.
Matar gidan?
Na'am, ya aikin?
To alhamdulillah, aiki gashi nan dai da yawa mun bashi a office. Kawai dai ina ɗan ƙarasa wasu ne a nan.
To Allah ya bada ikon kammalawa.
Amin. Yawwa, ni ko ina so miki wata tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Wai me kika sani game da Nasir?
Nasir.
Nasir dai namu ƙwaya ɗaya da muke da shi, Nasir na gidan nan. Ko akwai Nasir ne bayan shi? Me kika sani game da shi?
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya
Sani akan Nasir? Eh to, iya abin da zan iya cewa na sani akan Nasir shine na farko dai yana da zurfin ciki.
A wannan ai na sani, saboda tun muna ƙanana da muka taso na san wannan halin game da shi.
Sannan kuma na san yana da kafiya.
Eh to, a magana kafiya wannan ma duk baya cikin abin da na tambaye ki, dan shi ma na san wannan.
To, na san kuma Nasir yana da fushi. Za ka ga at times abin da ya kamata ya fushi akai ba shi yake fushi akan shi ba.
Duk wannan abubuwa ne wadda tun muna ƙanana har muka girma tare na san abubuwan nan. Dama kawai dai na tambaye ki ne, mai yiwuwa akwai wani abu da kika sani saɓanin wanda na sani.
To ai wa zai san ɗan uwanka fiye da yadda ka san shi?
Haka ne kuma, kin yi gaskiya.
A halin da nake ciki yanzu Nasir, haƙuri ya yi ƙanƙanta ya hana daina zuciyata son ka. Da a ce haƙuri zai hana ni son ka, da tuni na ba wa kaina haƙuri tun kafin ka bani.
Ruma, ba don kun taɓa soyayya da abokina Kamal ba, ba wannan dalilin ne yasa nake karɓan soyayyar ki ba.
Idan ba tsoro kake alaƙar da ke tsakaninka da Kamal ta ruguje ba, me yasa ka ƙi karɓan soyayya da Nasir?
Wasu abubuwan sirri ne, wasu kuma ba su da ko suna balle a faɗe su.
To ai na san dalilin Nasir, ba sai ka faɗa ba.
Ruma Sa'u, a wannan karan bai zama lallai abin da zaki faɗa shine zai zamto gaskiya ba.
To ai baka tsaya ka ji abin da zan faɗa ba.
To me kike so ki ci?
Ban yi maka ba, kuma ba ni da siffan matan da suka kwanta maka a rai, shi yasa ba za ka yi soyayya da ni ba.
Ba haka ba ne Ruma Sa'u.
Haka ne mana.
Idan na faɗa miki wani abu zaki yadda?
Sai ka faɗa.
Tun da nake, wallahi ban taɓa soyayya da wata ƴa mace da take da wani abin da ke baki da shi ba a wannan duniyar.
Ba zan taɓa yarda ba Nasir, ka gaya min haka ne kawai saboda ka faranta raina.
Ruma Sa'u, gaskiya nake faɗa miki. Ki kalli yadda Allah ya yi ki. Tsari da tsura mai kyau, kalli round face ɗinki, kalli idanuwanki, kalli irin mushiryar da Ubangiji ya yi miki.
Ya isa, ba sai ka fasa min kai ba, iya wa'innan abubuwan da ka faɗa ma na gode.
Don haka ki daina alakanta so da kyau ko muni.
Na gode. Ko babu komai yau gashi ka zo ka yaba kyawun halitta ta.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
A ga wannan hoton da aka hana mu gani ana ta.
Amma yaya Nasir hoton wa yake ta ɓoyewa haka wanda baya son kowa ya sani? Na rasa wannan wace ce. Kuma dai wace ce, ya kamata in binciko in ga ina ya ɓoye hoton nan in gane ko wace ce ita. Ina zan fara.
Na ji an ce kin zo gyara musu yana ɗaki, shine na zo in miki godiya.
Hello? Kamal.
Na miya Sadan, barka da aiki.
Da Allah ina tambayar contact ɗin likitan da ya duba Nasir lokacin da shi asibiti. Kana da shi?
A'a, ba ni da contact ɗin shi. Amma idan kana buƙata yanzu zan sa cikin ma'aikatan su tura min, in na ajiye wayan nan sai in turo maka.
Ina buƙata.
Ok, to yanzu bari in kira insha Allah.
Ina jiran ka.
Ok.
Wai ke me yasa kika raina ni ne?
Menene abin reni? Abin arziki kika yi fa, na zo na yabe ki, to me raini a ciki?
To ki har kin isa dan na yaya Nasir hidima a gidan nan, har kin isa da zaki mun godiya?
Sosai ma kuwa, idan kina tantama ki tambaye shi, zai gaya miki matsayina kai hakan ko kuma bai kai ba.
To kin ga ya isa. Dan na lura shirushin da nake miki na nema ki wuce gona da iri.
Ba wuce gona da iri ba ne. Ke ce kika kasa gane bambanci tsakanin cusa kai da kuma shishigi.
Cusa kai? To ke har ni ke ƙoƙarin ki kawo cewa ina cusa kai? Ke dai da baki da abun yi kina nema ko da shi ki cusa kanki a gurin yaya Nasir, ki dai yi magani a gidan nan.
To, ni fa wallahi tausayi ma kike bani.
Ni nake baki tausayi?
Sosai ma.
Ni zaki
Ku bari mana. Menene haka?
Kairat, ki rabu da ni da kowa yarinya na hankali a gidan nan. Na fahimci ƙyalatan da nake yi ta raina ni da yawa. Gwara an nuna mata bambancin da akwai da babu.
A'a, ba girman ku ba ne. Kada ku yi abin da za ku janyo mana matsala mu duka.
Ai da kin barta ta aikata abin da za ta daɗe tana nadamarsa.
Duk wannan abin ke kike jawo Mama. Gaskiya ki gyara halinki.
Za ki ce haka mana tunda dama ita kika ɗauka 'yar uwarki ba ni ba.
Ke? Nambar Doctor Umar, to bari in kira shi. Hello?
Hello, barka dai.
Barka da warhaka.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Suna na Saddam, ni ne yayan Nasir wanda ya kwanta a asibitin ka kwanaki 4 da suka wuce.
Ok. Nasir wanda aka kwantar da shi mai heart attack ɗin nan?
Eh, shi.
Ok.
Dan Allah idan ba za ka damu ba, ina so ni da kai mu haɗu. Akwai muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai.
To sai dai kuma wallahi yau ba zan daɗe a wajen aiki ba, dan na ma tashi yanzu, tashi zan wuce gida.
Eh to gaskiya da zai yiwu yau nake so mai magana nan, ba sai an jira har sai gobe ba. Dalili kuwa magana mai muhimmanci ne a gare ni.
To kai kana ina yanzu?
To yanzu dai haka ina hanya ne zan tafi office. So ban sani ba idan zai yiwu ko a office ina sai mu haɗu da kai. Zan turo maka adireshin office. Kaji?
Ok.
Kuma da Allah idan ka zo sai ka kira ni.
Ba matsala, in na ƙaraso zan kira ka insha Allah.
Ki daina biye mata tunda kin riga kin san halinta.
Ban gane ba. Shiru-shirun da nake mata a gidan nan wato shi yasa take raina min hankali, to na gaji. Duk abin da ta yi min sai na mayar mata da martanin abin da ta yi.
Ba haka ya kamata mu zauna ba. Idan ita bata san daidai ba, ke ai kin sani ko?
Haka ya kamata mu zauna. Maganar rashin sanin daidai ko sanin daidai duk bai taso ba. Duk abin da ta yi irin su zan mayar mata da martanin sa a gidan nan. Dan na gaji. Raina hankalin nata yayi yawa.
Wallahi da gaske nake faɗa miki. Kalli irin round face ɗin da Allah ya miki. Sannan ki kalli wushirya da Allah ya tsaga miki. Tamkar ke kika tsaga kayanki. Ki dubi tsawo da kyawun jikin halitta da Allah Ubangiji ya miki. Gaskiya ke kyakkyawa ce, ki gode wa Allah.
Burin masoyi. Burin masoyi. Burin masoyi.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa yalla.
Ah, Malam Hafiz, ka ga na makara ko?
Ai yau da kullum ɗin kenan.
Wallahi.
Jiki da jini sai a hankali.
Haka ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ranka ya daɗe, you are welcome.
Thank you. Zainab, yaya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya sannu.
Ranka daɗe, me za a kawo maka?
A ba me, ai daga gidana nake. Zai na ci abinci ma sannan na fito.
Mu mun yi tunanin ma ba za ka zo ba sai gobe.
A dai akwai aiki, ai dole zan fito. Ke ma kin san wannan ai.
To ni bari in fita.
Ina za ki je? Kina aiki kawai daga shigo muke ce za ki fita.
Akwai abin da nake so in je in yi a waje ne, ina dawowa.
Okay. Shi sai so. Amma fa na san ki da yawan yin ɗawainiya. Amma idan kika ce za ki je ki yi wannan ɗawainiya da kika saba, to ta mace da ki.
A'a ranka daɗe, wala ba abin da zan yi.
To sai kin dawo.
Allah bai na documents ne.
Bari in duba.
Matsala kullum a cikin ta nake.
Ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa.
Ke kanki kin san bani da wani buri da ya wuce in mallaki yaya Nasir a matsayin mijina. Na kasa mallakan zuciyar yaya Nasir. Na kasa samu, na rasa yadda zan yi.
Yawa. Nasir,
Na hajiya.
magana nake so in maka.
To,
Shin ko ka san halin da Minat take ciki a cikin gidan nan kuwa? Kuma a kanka?
na sani Umma.
Ka sani? Kuma amma duk da haka Nasir ka ƙi mai da hankalinka kanta, ka ba ta attention ɗinta? Ka fa san Minat yarinya ce na tsatsiya, mai kuma hankali.
Umma, na san Minat zamanta a gidan nan tana yin shi ne saboda mu samu shakuwa da ita. Amma sai dai ni har yanzu kallonta nake a matsayin ƙanwata, na kuma kasa bata wani matsayin bayan wannan.
Nasir, haƙuri za ka yi ka ba ta soyayyarka. Me amfanin ka je kana soyayya da wacce kake ta wahala a kai? Bayan ga wacce ita kuma ba ta da burin da ya wuce ta samu soyayyarka. Ai ina ga lokaci yayi da za ka ba ta attention ɗinka.
Umma, ba zan iya saɓa miki ba, domin tamkar mahaifiyar da ta haife ni nake kallon ki.
Na gode da ka kalle ni da wannan matsayin. Idan kuma haka ne, to ina neman wannan alfarman wajenka. Don Allah ka taimaka ka ba Minat soyayya da take buƙata a wajenka.
Insha Allah Umma, zan yi iya ƙoƙarina.
Na gode. Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Bari in shiga ciki.
A doctor, ga sakatariya nan za ta shigo da kai.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Salamu alaikum.
Yallaɓai, yallaɓai ka yi baƙo.
Bismillah.
Yalla barka dai.
Barka ne.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Lafiya lau. Wato, doctor, a gurguje. Ka san an kawo ƙani na asibiti lokacin kuma bana nan, na yi tafiya zuwa Port Harcourt.
Gaskiya ne.
To ba mu tattauna da kai ba.
Gaskiya ne. Wallahi mu kanmu abin ya matuƙa ba mamaki. Saboda lokacin da aka kawo Nasir ba wanda ya taɓa tunanin zai ƙara awa 24 yana raye. Amma Allah cikin ikonsa kuma sai Allah ya bashi lafiya.
Haka ne? To menene takamaimai ke damun sa ne?
Wato abin da na fahimta shine akwai abubuwa ɗaya, biyu zuwa uku da ke damun Nasir. Na farko, zuciyarsa ta samu lahani, wanda wannan ne ya sa ciwon lokaci zuwa lokaci ma zai ringa dawo masa. Abin da ya kamata a yi shine a yi taka tsantsan wajen ɓata masa rai da yi masa duk wani abu da zai iya tunzura zuciyarsa ta zo ta shiga wannan hali.
Mun san da wannan.
Na biyu kuma, sakamakon tattaunawa da na yi da abokinsa da kuma ƙanwarsa.
Wato Kamal da Kairat kenan ko?
Ƙwarai da gaske. So na fahimci cewar akwai wata yarinya da yake so wacce kuma a ƙarshe ya zo bai same ta ba.
Haka ne, akwai yarinyar da ya so ya aura kuma abin bai yiwu ba. To an ce yarinyar ta yi aure, kaga kuma me za a yi? Dole sai dai ya haƙuri tunda ta yi aure ko?
Haka ne, amma fa ina jin ba ku fahimci menene lalurar Nasir ba.
Kamar ya kenan?
Wannan shine abu na uku da na fahimta Kuma nake ƙoƙarin in sanar da ku.
Kamar ya kenan, doctor? Mun fahimta mana, ba magana yarinya bace.
Ba ku fahimta ba. Abu na uku da nake so in fahimtar da ku kenan.